Sun riga sun samu kayan uku cikin biyar, balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Kwanaki 3 ana fafatawa a hilin kokowa Kantu na Maradi tsakanin 'yan kokowa 16 da suka fito daga jihohin ƙasar mu guda takwas. A jiya ne aka kawo ƙarshen waɗannan wasanni da kamfanin Airtel Niger ya shirya ya kuma ɗauki nauyi baki ɗaya. Kuma IOS, Agence Evenementiel du Sahel, ta Abdi Sida ta tsara kuma ta shirya. Karon ƙarshe ya haɗa Zakiru Zakari na Tawa da Lawal Abdu Ɗan Tela na Damagaram. Bayan mintuna 10 ana kokowa, Zakiru Zakari na Tawa ya kaɗa Lawal Abdu Ɗan Tela na Damagaram a bayan fage, bayan kuma da albitar ya tsaye da wasan. Abin da ya kawo jayayya a tsakanin ƙungiyoyin biyu. A ƙarshe dai alƙalan wasa da suka haɗa ɗaukacin shugabannin rassan ƙungiyar kokowa ta ƙasa na jihohi takwas sun haɗu sun kuma warware wannan takaddama, inda suka ba Zakiru Zakari na Tawa kaye, ganin cewa Lawal Abdu Ɗan Tela ba zai iya ci gaba da kokowar ba. Sannan tukwicin da za a ba su na miliyan 3 ga zakaran na bana da kuma miliyan 1 na wanda ya zama ɗan galadima, za a haɗa su su zama miliyan 4, sannan a raba ma 'yan kokowa biyu kowa miliyan 2 2. Hukuncin da kowane ɓangare ya amince da shi ya kuma yarda da shi. Kenan Zakiru Zakari na Tawa shi ya kasance zakaran Airtel kokowa na bana.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku zara mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s abu ne domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.